Davido ya bayyana shawarar da hamshakin attajirin nan ya bashi, wato Aliko Dangote. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda BBC Hausa ta wallafa, mawaƙi Davido ya bayyana shawarar da hamshakin attajirin nan ya bashi, Aliko Dangote. Idan ba ku manta ba dai, mawaƙi Davido ya kasance ɗaya daga cikin manyan mawaƙan da muke da su a Afirka. Haka zalika shaharar Davido bata tsaya a nan ba, har ma ƙasashen waje shaharar wannan mawaƙi ta je. Davido ya kasance mutum ne mai taimakon mutane na ƙasa da shi, mutum ne mai matuƙar kirki wanda abin hannunsa bai tsone masa ido ba. Abokansa da duk wasu makusantansa da yake tare da su ya buɗa musu hanyoyi sun samu kuɗi ta dalilinsa. Mawaƙin ya bayyana wata shawara da Dangote ya bashi, shawara mai matuƙar amfani da mahimmanci, inda Davido ɗin ya bayyana cewa a duk lokacin da suka haɗu da Aliko Dangote babu abin da yake ce masa illa ka adana kuɗinka. Davido ya ce a duk lokacin da muka haɗu da shi wannan shawara ita yake bani, cewa na adana kuɗina, na adana kuɗina. To da alama dai wannan shawara ta yi wa mawaƙi Davido daɗi da Dangote ya bashi, tunda har ya fito duniya yake faɗa wa duniya cewar ga irin shawarar da Dangote ya bashi, ga kuma abin da yake ce masa a duk sanda suka haɗu, cewa ya adana kuɗinsa. To wannan ba ma iya Davido kaɗai ba, kowane ɗan adam ya kamata a bashi shawarar ya adana kuɗinsa kuma ya yi amfani da su ta hanyar da ta dace, domin kuwa a wani lokaci dama sau ɗaya take zuwa maka, sai ta kubce kuma kai ta cizon yatsa. To ba mamaki wannan irin abin shi Dangote yake gujewa Davido har ya bashi wannan shawara. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.